Shi ma haro ne yau dai, yau da kullum ko? A za mu fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da rahamarsa da taimakonsa da liɗifinsa ya sake ba mu damar dawowa domin ci gaba da karatu a wannan masallaci a kuma irin wannan lokaci. Muna gode masa Allah tabaraka wa ta'ala da raya mu da bayan tsawon lokaci da aka yi na hutun azumi da sauransu. Har kullum ina nanata mana, Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinka na musulmi ya raya ka ni'ima ce. Idan Allah ta'ala ya sa abin da mutum yake yi, musulmi, abin da yake ciki mai kyau ne, kuma Allah ya ci gaba da raya shi, kaga Allah ina son sa da alkhairi, ƙara alkhairi, don shi ma Allah ya ƙara ninka masa alkhairi. Idan ma musulmi abin da yake yi ba mai kyau ba ne, amma kuma dai Allah ya raya shi, nan ma wata ni'ima ce ga Allah da yake sake ba shi damar koya tuba don kada ije mutu akan irin wannan hali. Saboda haka duk abin da yake rayuwar musulmi ni'ima ce. To mun gode masa. Muna fata Allah ta'ala duk abin da Allah ya sa aka yi a watan azumi na ibadu da dukkansu da sauransu, Allah subhanahu wa ta'ala don rahama sai karɓa mana. Allah sa mu cin wanda aka gafartawa a irin wannan lokaci, da mu baki ɗayanmu da iyayenmu da kuma zuriyarmu da 'yan uwa musulmi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a abin da za mu yi a gaba, Allah ya mana gudunmawa, ya zama na mun yi muwafuka, mun yi daidai, kuma Allah ya taimake mu da ikilasi. Sannan Allah ya ƙara taimaka mana ya karɓa mana. Sannan muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu cikin mutanen da suke karanta a ilimin addini su fahimce shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, ya sa mu cin masu aiki da shi. Allah ya sa mu kada Allah ka isa mu cin waɗannan suke ilimin abin da suke karanta yake zama musu mawaba'i a kansu, ma'ana waɗanda suke karanta ilimi kuma ba sa aiki da shi. Allah mana muwafuka. Kamar yadda aka sani, a wannan littafi muna cin wannan littafi Riyadu Salihina, kuma na san dai muna cikin kamar ahkamul jana'iz ne, sai dai kuwa ina za mu tashi? 74. To ko ni ne ban yi daidai ba? Ni na shafi na 70 daidai ya nuna mu, kamar nan muka kwana. Kun fi ni gaskiya, amma dai sai ku haƙuri domin har alama ne na cewa mun tsaya nan, ko kuma ina nufin za mu dawo daga nan ne. Sai ku haƙuri mu tashi safi na 70, babul mau'iza inda qabr. Ko ma dai ba shafi na 70 ba, babul mau'izati inda kabari, babin yin wa'azi da faɗakarwa a makabarta. Kun gan shi? Allah da iko iki. An Ali radiyallahu anhu shine qala, ya ce kunna fi janazatin fi baqi ila gharqat. Mun kasance a wata jana'iza da aka yi a baqi'a, baqi il gharqat. Baqi'a makabarta ce ta mutanen Madina, tana nan kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma har yanzu tana nan. To shi Ali bin Abi Talib ya ce mun yi wata jana'iza, fata na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je mana.
Da ije makabartar, faqa'ada, sai i zauna. Faqa'adna haulahu, duk sai muka zo muka zauna kusa da shi, aka kewaye shi. Wa ma'ahu miksara. A lokacin Annabi ya riƙe wata sanda. Miksara wata sanda ce da shugabanni ko manyan mutane suke ɗauka don dogara, kamar kwagi yau, kwagiri. Fanakasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sunkuyar da kai, yana ta tunani. Waja'ala yankutu bi miksaratihi, ya zama yana kartar ƙasa haka da wannan kwagirin. A cikin wasu cikin bayanin hadisin, lokacin da ya zo ya zauna, sahabbai sai suka zo suka kewaye shi, saboda su sahabbai sun san waye Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk inda yake sun san wani ilimi za a, wata ibada za a kwaikwaya ko wani ilimi za a ɗiba. Saboda haka suka zo suka kewaye shi. An ce suka zauna ka anna ala ru'usihim at-tayr, cikin nutsuwa, kai ka ce tsuntsu ne ya akan kowannensu yana gudun ka'i motsi tsuntsun ya tashi, saboda yadda suke cikin nutsuwa. Wannan duk ina ƙara fito mana da matsayin sahabbai da yadda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Summa ƙala, sai ice, ma minkum min ahad illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu minal janna. Sannan sai ce babu wani duk cikin, babu wani ɗaya a cikin ku, ma'ana babu wani a cikin halittar ɗan adam, ba wani a cikin duk ɗan adam, illa wa qad kutiba maq'aduhu, face sai an rubuta mazaunin sa minan nar a wuta, wa maq'aduhu minan nar, sai an rubuta mazaunin sa a aljanna. Wato kowane mutum, abin da wannan hadisi yake nunawa, kowane mutum cikin ɗan adam yana da gida biyu. An rubuta masa gida a aljanna in ya kasance ɗan aljannar. An rubuta ina da gidansa da aka tanada masa a wuta, Allah ya kare, in ya kasance ɗan wutar. Faƙalu, sai sahabbai da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, afala nattakilu ala kitabina? In haka ne ba ma wakala mu tsaya mu dogara ga Allah akan iya abin da aka rubuta mana ba? Kowa ije ijira Allah ido akan abin da aka rubuta masa. In Allah sa ya waye gari an rubuta masa dan wuta ne, shikenan, ya zai yi? In ya waye gari an rubuta masa dan aljanna ne, shikenan, fa ni'ima. Suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a i'malu, ku dage da aiki na alkhairi. Fa kullun, dukkan kowanne cikin ku, muyassaru, abun za a sauwaƙe masa, lima khuliqa lahu, da abin da aka halitta shi dan shi. Fa zakara tamam alhadis, cika ƙarasa cikon hadisin. Cikon hadisin shine ayan nan, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Duk wannan ibada abin da yake na haƙƙinsa, na kaɗaita Allah, ibada haƙoƙin Allah, ibada haƙoƙin manzo Allah, ibada haƙoƙin al'ummar da suke kansa. Wattaqa, tsare dokokin Allah. Wa saddaqa bil husna, i gazgata kalmar la ilaha illallah. Fasanuyassiruhu lil yusra, to da sannu za a sauƙe masa hanyar sauƙi da zai bi har i kai ga shiga ko i kai ga gacin abin da aka rubuta masa. Sai kaga duk abin da zai yi zai samu cikin sauƙi zai yi shi na bin Allah. Shi kaɗaita Allah ba zai masa wahala ba. Sallah ba za ta yi masa wahala ba. Azumi ba zai masa wahala ba. Sada zumunci ba zai masa wahala ba. Ba da haƙƙin iyalansa ba zai masa wahala. Komai sai ya riƙa yinsa cikin sauƙi. Duk wani bin kuma i muwafaƙa yi da ilimi, i bi shi da ilimi, kuma i shi daidai bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a datar da shi a karɓa. Wanda kuma ba haka ba, Allah ya kare, to shi kuma da dai kawo hadisin shine ana iya wa'azi a makabarta, domin abin da yake faruwa, Annabi sallallahu alaihi ya je ba a gama haƙa ba. Kaga wannan yake nuna mana irin yadda ake cewa kar a je ba a gama haƙa ba. Ashe ana iya zuwa tun kafin a haƙa. Da ije suna can suna haƙa, masu haƙa suna yi, da sauran gyaran kabari suna yi, Sauran waɗanda kuma suka je tare da su da wannan tara suka kewaye shi, sai yi musu wannan. To amma tunda dai yake gabar yanzu yawanci sai an je ɗin, babu laifi sai a amfani da wannan dama a wa'azi, saboda wa'azi a irin wannan lokacin yana da tasiri sosai, saboda zuciya, kun san shi ma shaiɗan yana da akari da daidai gabar da zai nan da nan da zai fauce ka ka faɗa. To haka shi ma mai wa'azi ya fi son samu gabar da lalle ya san zuciyarka ta yi sanyi, da zara ya ga maka wata gaskiya za ka kama. To daidai wannan lokacin, ko da irin yanzu da abubuwa da zuciyarmu take bushewa da yawa, ga an yi mutuwa, mutum yana tsaki, ana ɓata masa lokaci, kaza kaza, ina duban waya ko ina waya da sauransu, ina zuwa ina makabarta ne, muna gun jana'iza, wane baka ji ba labari, wane ne Allah ya masa rasuwa, muna ma gun jana'izar yanzu, duk ana harkoki ga mutuwa. Duk da haka a wannan lokacin yin wa'azi yana kama zuciya, daidai gaba ce da ya kamata a gargaɗi mutane da shi. To ana wa'azi a makabarta. Akwai wani hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗayan ku da zai shiga aljanna face sai an nuna masa gidansa na wuta da ya ɓata da bai bi Allah da manzansa ba. In mutum shiga aljanna, kan ya shiga sai an ce kaga ga gidanka na ma nan da aka tada rana kuma ka na wuta, da Allah bai sa ka ba Allah ba da kaga gidanka. Ana yi masa haka ne don a ƙara daɗaɗa masa ji daɗi ya shiga da cewa na gode Allah. Babu wani kuma da za a shiga wuta sai an nuna masa gidansa na aljanna. Kaga da Allah sa ka bi Allah, kaga gidanka. Ai da Allah sa ka bi Allah, kaga ga gidan da shiga aljanna, amma tunda baka bi Allah ba, ga gidanka da wuta. Sai haushi kama shi, za a yi masa haka ne a ƙara bakanta masa. To shine malamai suke cewa da wannan hadisi yake nuna duk sanda ka waye gari ka ji ka Allah subhanahu wataala ya saka a hanyar daidai, ka ji ka Allah subhanahu wataala yana baka dama ka je ka nemi ilimin qala Allah qala Rasulullah sallallahu, ka nemi dai ilimin addini, yana baka dama ka yi abubuwa na alkhairi, to ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Alama ce kenan kana cin wannan fasanu yasiruhu lil yusra, ko alama ce ta cin fa kullum yassaru lima khuliqa lahu. Kai yanzu ana sauke maka ga abin da aka halitta ka dan shi, shine an halitta ka ne kai dan ka shiga aljanna. In ka gano wannan ka gode Allah, me ya kamata ka yi? Sai ka ƙoƙarin ƙara yadda za ka riƙe wannan hanya, tunda har Allah sa ka gano. Shi ne amfanin dama ai nasoshin da na alƙur'anin da na hadisin, ka ji abin da in abin da kake daidai ne ka ƙara riƙe wannan daidai ɗin da inganta shi, in abin da kake ba daidai ba ne ka ƙara nisanta wannan abin da kiyayarsa. Tun da ka cewa duk wannan iwaye gari ya ji shi akan hanyar daidai, to gashi ashe za a sauke masa, ita tafiya, ita tafiya, ita tafiya har sai ka ganka a ciki, to sai ka gode Allah. Duk yadda za ka ga wannan abu ya sille baka sai ka yi shi. Muna kallon wanda suka samu mulki, in suka samu mulki duk yadda za su ga sun wanzu a mulkin nan sai su yi. To ballanta ne da kawai gari kai kaga Allah ya abin da kake yi ya dace da faɗin Allah, ya dace da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alama ce ta cewar kai yanzu an halitta ka ne dan shiga aljanna, kai kuma kai abin da zai zuwa wannan a hanyar saltse, sai ka kiyaya ka riƙe ta. To kuma babbar hanyar riƙe ta shine ilimi da kuma tsayawa da kaɗai ta Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Babu du'a lil mayyit ba'da dafnihi, ana yi wa mamaci addu'a ko yin addu'a ga mamaci bayan an binne shi a makabarta kenan. Wal qu'ud inda qabri sa'a di du'a lahu wal istighfar wal qira'a, da kuma dan zama a kabarin, a zauna a kabarin na sa'a guda dan ai masa addu'a da nema masa gafara ko dan karanta masa wani abu na alqur'ani. An Abi Amr wakila Abu Abdullah wakila Abu Layla Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala kan nabi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min dafn al-mayyit waqafa alayhi. Daga Usman bin Affan, Usman bin Affan ana masa kinaya da Abu Abdullahi ko a ce da shi Abu Amr ko a ce da shi Abu Laila. Usman bin Affan khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na uku, Allah ya kara masa da ici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza faraga min naflil mayyit, in ya kare binne mamaci, Waqafa alaihi, ana aka gama binne mamaci, waqafa alaihi, sai ya tsaya a kansa, ma'ana a gefen kabarin. Malamai za ka ga waƙafa ɗin nan, to bari mu kai dai tukunna. Wa ƙala, sai ce: istaghfiru li akikum, ku nema wa ɗan uwan nan naku da kuka binne gafara. Was'alu lahu tathbita, ku nemi Allah ya bashi tabbacin amsa tambayar da za a masa. Fa innahu al'ana yus'al, lalle fa shi yanzu za a tambaye shi, lalle yanzu za a tambaye shi. Rawahu Abu Dawud. To idan waƙafa alai, abin da malamai suke cewa waƙafa alai yana tsaya a gefen kabarin. Kaga annabi sallallahu alaihi ba zai tsaya wani ya zauna ba, duk ya za su sai su tsaya. Kuma tsaya wannan ba zai yiwu a yi tagu ɗaya ba, ko kaga ƙarshen ta duk kewaye kabarin za a yi. Shi sa malamai suka ce yin addu'a a kabari a irin wannan lokacin nema mamaci gafara, ana yin ta ne duk inda ka fuskanta. Idan kana fuskantar kabarin, ma'ana kana daga gabar, haka za ka duk dai yadda aka kewaye ɗin haka kowa zai yi. Duk inda ka samu kanka ka shigo makabarta, haka za ka yi masa addu'a. Abin da yasa nake wannan magana, za ka ga wasu an yi magana sai an juya a kalli alƙibla, don ba sa so a tunanina da manufarsu, ba sa so su kalli mamaci lokacin addu'a. Da haka sai su kalli gabar lokacin addu'a. To alhali idan gudun kada su kalli mamaci ne don su tunanin ko shi suke roƙa, shi in dai wannan niyya ce, ko ina birnin Sin kai kana nan, kai ne na kabari, duk ɗaya ne da kana gunsa. Don haka abin da malamai suka ce, duk inda ka samu kanka kawai zaka dama dai kawai tun da dama Allah za a roƙa, shikenan, duk inda ka samu kanka a tsaye sai ka roƙa masa. Sannan ko bayanai sun sha gabata, istaghfiru, a nema masa, ku nema masa gafara, ba ca'i ku ja a ja kaza ba. Istaghfiru, ku nema masa, ka kaman ma shi ba shi, duk ku nema masa gafara. Kowa kenan yayi a karan kansa, ba ballanta ne ya ce a ja kaza, ballanta ne baya gama malam bismillah, malam bismillah, akara makalla bismillah. Kuma har kullum duk wani abu na addini, in dai ba irin yadda aka ce mutum ya yi ba, babu shakka sai an samu kuskure a ciki. Saboda haka kowa sai ya karan kansa. Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbithu. Sannan ana yin wannan yawanci kamar nan ya nuna cewar kai wuce sau uku, saboda yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ina maimaita ta sau uku: Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salata shikenan, shikenan. Allah ka gafarta masa, Allah ka bashi tabbacin amsa tambayar da za a masa. In mace ce, Allah maghfir laha warhamha, in ka ƙara babu laifi. Allah musabbitha, Allah ka tabbatar da harshen ta wajen iya amsa tambaya. Shikenan, an gane. Wa an Amr bin As radiyallahu anhu qala: idza dafantumuni, in kun binne ni. Amr bin As ne yake wasiya, ya ce in na mutu kuka binne ni, faqimu hawla qabari, ku tsaya gefen kabari na, qadara ma tunharu jazur, gwargwadon yadda za a iya soke raƙumi, wa yuqassamu lahmuha, a feɗe a karkasa nama, hatta asta'anisa bikum, ina so kuma haka ne dan ɗeba kewa da ku. Ya tabbata hadisi, idan aka binne mutum, malamai dai suna ta saɓani, shin ɗan adam in ya mutu yana ji ko baya ji? Wasu suna cewa yana ji daga sanda ya mutu har illa masha Allah, har ranar kiyama, har ranar aka tashe shi. Wasu malaman suna cewa fafau baya ji. Bin Baz rahimahullah, na ga wata fatawa da take bani sha'awa, ya ce a inna nassi ya nuna suna ji, suna ji, a inna nassi ya nuna ba sa ji, ba sa ji. Yace daga cikin inna nassi ya nuna suna ji, akwai lokacin da aka binne mutum, hadisi ya tabbata, idan aka binne mutum, lokacin da za a yi wannan tambayar, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dawo da mutum ransa har Riƙa jin ƙarar takalmin waɗanda suka kai shi. Ce to kaga irin wannan gun suna ji. A inda nasi bai nuna ba sa ji ba, to ba sa ji. To saboda haka sai idan tunda ya san wancan hadisi cewa za a dawo da ransa, ya ce han ɗan ɗeba kewa da kun maimakon sun tafi, kaga ai hankalinsa yana ya tashi. Amma idan yana gun suna mutane suna gun ana ta hada hada na raba raƙumi, wai wannan ɗan jin daɗin suna na ɗin ɗeba kewa da su, tunda in an binne shi kenan lokacin za a tayar da masa da ransa a yi masa tambaya. Ita shi yasa nake muku wannan wasiyar da dan Allah kuma haka. Wa alamu ma za uraju bihi rusul rabbi, har in san me zan wacce amsa zan iya ba yan aiken Ubangiji na, ma'ana har in san amsar da zan ba mala'ikun da za a turo su su min tambaya. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa qad sabaqa bi tulihi, ya gabata a baya cikakken sa. To kaga in muka auna wancan hadisi da wannan akwai akasi ko? Wancan ya ce istaghfiru li akhikum, ba zai ɗauke ka minti 5 ba misali, ko ma minti 3 kawai an gama. Amma wannan kuwa ai sai awa guda. Yanka raƙumi da feɗe shi da karkasa nama, aƙalla ƙasar ba an samu mai sauƙin fiɗa ba sai a kusan awa. Raƙumi fa ba ɗan akuya ba. Yasa malamai suka ce wannan ijtihadi ne na Amr bin As, kuma la ijtihada ma'an nas, babu ijtihadi in ga nasi, ijtihadin sa ne. Qala Shafi'i rahimahullah, Shafi'i kuma Allah ji kansa ya ce, Imam Shafi'i wa yustahabbu an yuqra indahu shay'un min al-Qur'an. Shi ya fahimci cewar ana so a karanta wani abu na Al-Qur'ani a wannan aka a gurin wannan aka binne. Yace wa in khatama al-Qur'ana indahu kana haza kana hasana, in ma an kattaba Alqur'ani an sauke yana da kyau. Shi ma duk wannan sun ce ijtihadi da Imam Shafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce kenan a nema masa gafara, daga nan kowa ya watsi. Ku karanta wannan sharhin za ku gani. A karanta kawai daga an masa wannan nema masa wannan gafara da nema Allah subhanahu wataala ya ba shi iko amsa tambayar da za a masa, shikenan kowa ya watsi. Wannan ijtihadin su ne. In har ba a karɓi ijtihadin sahabi ba Amr bin As, ai ka ba za a karɓi ijtihadin Imam Shafi ba. Allah ya sa mu dace. Babu sadaqata anil mayit wa du'a lahu. Babu yin sadaka ga mamaci da yi masa addu'a. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waɗannan, kamar yadda aka sani, Allah ya raba mutanen musulmi gida uku. Akwai almuhajirun, akwai al'ansar, akwai kuma duk al'umma musulunci da za su zo bayan su daga har ranar alkiyama, su ne kaso na biyu, na uku. To kaso na ukun aka yi magana ana cewa wallazina ja'u min ba'dihim, sauran kaso na ukun da za su zo mu kenan, da za su zo min ba'dihim bayan waɗancan kaso na biyu, ya ƙunu da za su riƙa cewa rabbana, ya Ubangiji, igfir lana, ka gafarta mana, wal ikhwani allazina sabaquna bil imani, ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗannan da suka riga mu yin imani, wala taj'al fi qulubina gilla, Allah kar ka sa kwafe da jin haushi a zukatanmu, lillazina amanu, ga duk wanda suke musulmai, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Ubangijinmu kai mai rangwame ne mai jin kai. Kaga a nan ayat tana nuna cewar ana waɗannan muminai, duk mai musulmai masu rai za su riƙa wa ‘yan uwansu musulmai da suka gabata mene? Addu'a. Ashe yi wa ‘yan uwa da suka yi wa mamaci addu'a wannan abu ne mai kyau, umarni ne da Allah. Wa an Aisha ta radiyallahu anha anna rajulan qala nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce wani anna rajulan qala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ummi ubtilat nafsuha, mahaifiyata ta yi mutuwa fuji'a, an ɗauki ranta afke fuji'ata, Wa uraha, ina tsammanin ta, law takallamat, da ta samu damar yin magana, tasaddaqat, da za ta yi wasiya da ai mata sadaka. Fa hal laha min ajrin in tasaddaqtu anha? Ya Rasulullah, tambaya ita ce, tana da lada idan yanzu ne mata sadaka? Ta riga ta mutu. Qala na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh. Muttafaqun alaihi. Shikenan, magana ta kare. Zaka iya sadaka yanzu ga babanka, mahaifiyarka, ɗan uwanka, wani naka ko al'ummar musulmi, Allah kai masa lada. Wannan ba wata tantama. Duk abin da sauƙi Allah ya sauƙi maka, za ka yi sadaka da shi. Ka ce Allah ya gafartawa da jiwa, Allah ya kaiwa naka lada. Wannan ba wata tantama. Dama babun abu biyu ne: yi wa mamata sadaka, yi wa mamaci addu'a, ko yi masa sadaka, Allah ya kai masa lada. Aya ta nuna bayanin halaccin yi wa mamaci addu'a. Wannan hadisi ya nuna halaccin yi wa mamaci sadaka, Allah ya kai masa lada. Kuma ya fito ko? Sannan an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace a idza mata al-insan, in dan adam ya mutu, in qata'a amaluhu illa min salasin, aikinsa sun yanke akan a ci gaba da rubuta masa lada in ba uku ba. Sadaqatin jariyatin, sadaka wacce take mai gudana, sadaka mai gudana, au ilimin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfanuwa da shi. Mutum ya bar wata sadaka da za ta yi wanzu ba ta karewa, i gina masallaci, i gina makaranta, i sai littattafai, i gina rijiya, i dasa bishiya a riƙa amfanuwa da sauransu, wani aiki na alkhairi, i gina asibiti. Au ilimin yuntafa'u bihi, ko kuma i bar wani ilimi da za a yi ta amfanuwa da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko mutum ya bar ɗa na ƙwarai da zai riƙa masa addu'a. To waɗannan abubuwa uku kacal shi da aikin ɗan adam musulmi da ake ba shi lada ba sa ƙarewa ko da ya mutu. Baya ga shi, duk wata nau'in ibada da ka sani ɗan adam ya mutu an daina rubuta masa lada. Kamar yadda nake cewa, hatta sallah ita ce uwar ibada ko? To ko ita daga ran da ka mutu a kanta dai an daina rubuta maka lada. Za a rufe akawun ɗin yi maka aladin lada a cikinsa. Amma sauran waɗannan abubuwa uku su ko ka mutu har illa ma sha Allah za a ci gaba da rubuta maka lada. A cikin ukun nan wane fi wani? Wane fi wani muhimmanci? Ilimi ya fi muhimmanci? Masallaci fa? Ilimi ya fi muhimmanci. Kun ga yanzu misali in ka dasa bishiya, ta iya mutuwa. Ko a sare ta, wata aikin hanya biyo ta ta kanta, ko wani aiki a sare ta. Ko kuma kai gidan saukar da marayu, wata ran rushe a rasa mai gyara shi, duka dai zai iya karewa. Ko ƙara ma masallaci, kila aka ce an sa, in ma masallaci ne, ai ana, akwai lokacin da aka yi wata gwamnati, in wannan dalilin aikin gwamnati biyo ta masallaci, sai dai a tashe shi, kuma ba a sake gina shi. Sai dai a rushe shi kawai, in hanya ce a rushe shi kenan, sai dai ku nemi wani gun ku je ku yi masallacin da za ku yi sallah. Kaga shi ma za a iya, ɗa zai iya mutuwa, amma ilimi fa? Eh?
Malam, mutum ne ya dasa bishiya, kaga yana ɗaya daga ciki.
Eh.
Sai ya rasu. Da ya rasu, ɗansa aka zo za a yi rabon gado. Bayan an rarraba, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya ce, wannan bishiyar ta wane ce, kuma ya dasa ta ne don masa sadaka jariya.
Eh.
Ya ce ai yanzu ya faɗo rabona, saboda haka kawai ya riƙe ta, sai ya sare ta kawai, ya yi sadaka guda.
Malam, shi tun da ya yi da wancan aƙida, shi za a ci gaba da basa
Amma dai ɗan bai kyauta ba wallahi.
Ladan za a ci gaba da basa ladan sa.
A to an riga an sare ai. Ko ba shi ya sare ba. A da yanzu wannan magana da ai ni ma na faɗi wannan, na ce mutum ya dasa bishiya, ina ana ci gaba da rubuta masa lada bayan ya mutu, sai wata aka zo aka sare ta. Haka shi ke magana ba shi ta da kai ta ƙare.
Malam, to ga ina an ce duk wani ayyuka sun yanke sai waɗannan uku da aka yi magana.
Eh.
Kuma an ce baya za a iya yin sadaka ya samu ladan, kamar ya abin yake?
A'a, ai sadaka, kai misali ka ɗau sadaka yanzu ka je ka kai wa mamacinka, ai wannan ai kai aikin ba shi yayi ba, shi ko na aikinsa ne. Idan yanzu kai sadaka ka ce Allah kawai mahaifinka ladan, kai aikin. Amma yanzu wannan ku shi ku aikinsa ne shi wanda ya mutum. Kaga shi ya dasa bishiyar, shi ya ilimin ya koyar da shi, shi ya haifi ɗan ya yi masa tarbiyya. Kaga dai aikinsa ne. Alwaladu kasabul abi, ɗa aikin ubansa ne. Wanda ai abin da hadisi ya ce, in ɗan adam ya mutu, aikinsa da ake bashi lada an katse, an daina bashi lada sai uku. Sai sadaka, aikinsa da na dasa na yin sadaka jariya, sai aikinsa da na yin ilimin da za a amfana, sai aikinsa da na yi wa ɗansa tarbiyya. Sannan a wannan hadisi ku kalli awwaladin salihin, ɗa na ƙwarai. Dan Allah, za a iya samun ɗa na ƙwarai babu tarbiyya, ba tarbiyya, ba ingantacce aƙida? Saboda haka ku tsaya, mu tsaya tsayin daka da tarbiyyar 'ya'yanmu in muna so mu ci gajiyar su. Ɗa baya azurtawa, baya talautawa, baya raya, ba abin da zai amfane ka da shi. Duk wani abu da kake gani yanzu ya kai matsayin da yake har zai taimake ka, wallahi taimakon da har abada ba zai iya maka taimakon da ka masa ba. Babban abin da zaka ci riba na ɗa kawai ka masa tarbiyya. Dan kawai ka dan kai masa tarbiyya yadda zai samu duniya, ka mutu fa in dai bai ba wannan kasancewa ɗa na ƙwarai, dukiyarsa duk da ya samu sai dai ji daɗin duniya hole. In ba kai sa'a ba, laifi ya hau kanka. In rashin tarbiyyar ka ne ya sa bai zama salihi ba, amma ya zama ya yi ilimi, ya san yadda zai ya samu nagartacciyar makaranta da zai samu duniya. Shi kenan abin da ya dame ka, Allah shi kenan, sai ma ka samu alhaki. A tsaya tsayin da ka kula da yara, ko nawa ne, ko 'ya'yanka nawa ne, Allah subhanahu wataala ya sa ka musu tarbiyya suka zama hai, to wallahi za ka ci wannan gajiyar kana kabari. Na sha nana ta mana, an ce ana mafarkin magabata da suka shiga aljanna, sun ga tsira, 'yan aljanna ne, amma suna cewa kullum burinmu Allah ka taimake mu, ka ba mu dama mu ce Allahu akbar, saboda yadda suka ga girman ladan Allahu akbar. Allah ka taimake mu, ka ba mu dama mu ce subhanallah, saboda girman ladan da suka ga ana bawa akan subhanallah, ba za a ba su ba. Sai aka ce kai yanzu kana da abin da kake kana kabarin na a lokacin da ake neman wani ke neman ce a ba shi dawa a ce subhanallah, kai kuma ana Allah kaɗai san ɗanka na ƙware abin da yake kai mana na subhanallah sau nawa, ko ilimin da kai. To wannan fa wanda ya tsira ne yake fatan a bashi dama ya ce subhanallah, ina wanda bai tsira ba? Saboda haka mu ƙoƙari mu kula da haƙoƙin ƴaƴanmu na ba su tarbiyya, mu daina musu tarbiyyar jakai. Mu abin da muka sani kullum, ni kullum gidana sai a safe da rana ƴaƴana sai sun ci sun koshi, makaranta kuma iri kaza suke. Ya gama yanzu ma ina biyu ke, to kuma sai me in ba shi da tarbiyya? Science ike a Dawakin Kudu, in ma Dawakin Gabar ne ije yi mana, sai me in ba tarbiyya? Sai kai na damar haihuwarsa in dai baka wa ɗanka tarbiyya ba. Amma ka ba shi aƙida tun farko, ya samu tarbiyya nagartacciya, shikenan ije da ko mene ba ya tafi ko ya tafi Ingila ko America, duk jami'ar duniya ije yi madalla. Wannan direba kafa ce. Allah ya sa mu dace. Mu karanta sharhin nan. Qala al-mu'allif rahimahullah: babu sadaqati 'ala al-mayyit wa du'a. Thumma saqa qawla Allah tabaraka wa ta'ala: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Kun gan shi? والذين جاءوا من بعدهم، أي من بعد الصنفين السابقين، هم المهاجرون والأنصار الذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم، لأن هذه الأمة ثلاثة أقسام. Wannan al'umma kaso uku ce: muhajirun, akwai muhajirun, ansar, akwai mutanen Madina, wa man ja'u ba'dahum, da wanda suka zo yan baya, mu kenan. Allah, mun gode ma da ka da mu musulmai, ka sa mu cikin wanda ka faɗa. Yanzu wannan wa man ja'u ba'dahum din, dole ba musulmi baya cikin su. Ki samu gode wa Allah, yau gashi mun fito a cikin wannan Allah ya faɗa. Allah ka wanzar da mu haka har mutuwa. Yanzu wannan kaɗai bai shi mu godiyar Allah ba. Al'umma musulmi gida uku ne: muhajirun, al'ansar, sai wallazina ja'u min ba'dihim. Yau gashi muna cin wannan, mun yi imani la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, muna iya ƙoƙarin mu bi ka Allah da manzanka. Ai mun gode maka Allah, Allah ka wanzar da mu. Ba ni'ima da ta wuce wannan. Duk yadda za mu wannan ni'ima ta wanzu har mutuwa, wallahi mu yi ta. Yanzu fa kaga kana cin wannan Allah ya ambata. Me Allah zai maka da ya huce wannan? Allah ya faɗe su Alƙur'ani: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, magabatan ɗan tashin farko cikin muhajirai, wal ansar, da ansar mutanen Madina, wallazina tabauhum, da wanda suka biyo bayan su, da me bi sani da imani irin nasu. Me ya faru gare su? Radiyallahu anhum, Allah diya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. A cikin suratul Hashar Allah ya sake faɗar su: lil fuqara al muhajirin allazina ukhruju min diyarihim, sai ga talakawa na muhajirai, allazina ukhruju min diyarihim, wanda aka fitar da su da ƙarfi daga gidajensu, wa amwalihim, aka ƙwace dukiyarsu, suka fita, yabtaguna fadlan min Allah, dan neman falalar Allah, wa ridwana, da yaddarsa, wa yansuruna Allah wa rasula, suka taimaki addinin Allah, suka taimaki manzan Allah. Ulaika humus sadiq, waɗannan su ne masu cikakkiyar gaskiya, muhajirun kenan. Allah ce, kamar yadda na sha gaya mana, Allah za a iya cewa ula'ika sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya, amma ana ƙara hum ne don a sake tantance su, su ɗin waɗannan kaɗai as-sadiquna su ne masu cikakkiyar gaskiya, al-ansar kenan. Sai kuma na kaso na biyu, wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, da waɗanda suka zauna garin gidan, ma'ana birnin Madina, da imani, min qablihim, kafin su, yuhibbuna man hajara ilayhim, suna fata suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wata damuwa daga abin da za su ga an ɗauka an ba muhajirai. Wa yusiruna ala anfusihim, kai bil hasal ma suna fifita muhajirai akan karansu kansu. Al'ansar sun fi buƙatar, sun fi damuwa da buƙatar muhajirin bisa buƙatar kansu. Ba buƙatar da ta wuce a ce ka ɗau mutum ka je ka raba jarin ka biyu, ka ce ga ɗau ɗaya ka shiga kasuwa, ko ka raba gidanka biyu ka ce ga shi na ban maka, ko ka fito da matanka ka ce zaɓo ce kake so in saka ta idda ka aura. Walau kana bihim khasasa, ko da suna da tsananin buƙata ga wani abin, sai su fi son wasu ƴan uwansu muhajirai bisa ga kan kansu. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda ya kiyaye buƙatar kansa da tsananin kwaɗayin ransa, Allah ce fa ulaika humul muflihun. Waɗannan su ma za a iya cewa ulaika fa ulaika muflihun, amma sai aka sake tantancewa fa ulaika, waɗannan hum su ɗin ne al-muflihun, masu marabanta duniya da lahira, al-ansar kenan. To sai na biyu, na uku, walladina ja'u min ba'dihim, to kuma sauran wanda za su duk daga baya cikin halin imani irin nasu, iri ne irin su a suna, amma ba zai su irin su a daidai ba da kamalarsa da irin aiki ba za wane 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 mu. Amma in aka ce layi daga nan ya kai bangon duniya, in kana layin, kana layin, ko kana dai layin.
Amma in aka ce ko ga ka ga bangon nan ne ba ka layin, shikenan kuma ai kaga ba ka a tsari. Wallazina ja'a min ba'di yaquluna, za su riƙa cewa rabbana, kun ga yaquluna, za su riƙa cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka mana gafara, wali ikhwana alladhina, kaiwa ƴan uwan mu waɗanda suka gabace mu bil imani, da imani gafara. Kullun tsakanin mu da magabatan mu kenan, Allah abin da ice mu kenan tsakanin mu da magabatan mu sahabbai, mu riƙa musu nema musu gafara. Shi yasa ake cewa wanda kaga baya nema musu gafara, to dama shigege ne a wannan layin, bai shigo ba ne, ba cin waɗanda suka zo ‘yan baya da Allah yake nufi. Inda ina cikinsu, ai ga abin da Allah ce a musu, ba zagin su ba. Allah ji kan Imamu Shaɗibi, Imamu Sha'abi, Allah ji kansa, wani tabi'i ne, ya ce tafadalatul yahud wala nasara ala rafila bi kasla. Ice Yahudawa da Kiristoci sun fi ma Shi'a da wata ɗabi'a. Aka ce aka ice su ilatul yahud, an tambaye Yahudawa, man khairu ahli millatikum, wai ku Yahudawa a addinin ku suwa suka fi daraja? Faƙalu, suka ce ashabu Musa, mu a addinin mu sahabban Annabi Musa su suka fi kowa daraja. Inda ka cire Annabi Musa, to sai dai sahabbai. Wasu ilatin nasara, sai aka tambayi Kiristoci, man khairu ahli millatikum, ko kuma a addinin ku suwaye suka fi kowa daraja in ka cire annabin? Faƙalu, suka ce ashabu Isa alaihi salatu wassalam, sabon Annabi Isa ai su suka fi kowa daraja in ka dai ka cire Annabi Isa. Wasu ilatin rafida, sai aka tambayi Shi'a, qabbahumullahu, Allah ya la'ance su, man sharru ahli millatikum, ku kuma a addinin ku suwaye suka fi kowa sharri? Faƙalu, suka ce ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa sharri. Sai Imam Shafi ya ce kun ga umiru bil istighfari lahum fasubuhum, an umarce su nema wa sahabbai gafara, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Amma sai suka koma maimakon umarnin Allah na nema wa magaba sahabbai gafara, sai suke zagin su. Sai Isa ce fasaifu alaihim maslul ila yawmil qiyama, da haka takwabi a kansu kullun zare ike har ranar alkiyama. Har ranar alkiyama zaka ga takwabi akan yan Shi'a, ahli suna zare yan Shi'a takwabi, wa in ma na yaƙi wa in ma na da'awa. La taqumu lahum raya, har abadan Allah da ba za su samu ɗaukaka ba. Wala tathbita lahum qadamun, har abada digadigan su ba zai tabbata ba. Wala tajtama'u lahum kalima, kalmar su har abada ba za ta haɗu gu ɗaya ba. Auqadu naran lil harbi, suna hura wuta dan yaƙin addinin Allah, adfa Allah, Allah ya fice ta, Allah ya kashe ta. Bisa faki dima'ihim, sai Allah suna hura wuta dan yaƙin addinin Allah, sai Allah ya kashe wutar ta hanyar zubar da jinin su. Su za su haɗo musibar, sai Allah ya amfani da kashe wutar da suka haɗo da musibar da suka haɗo ta hanyar kashe su. Wai da hadhi hujjatin, alalata hujjarsu. Kun ga irin yadda ake musu. Duk sanda suka yi wani yunkuri sun haɗo wata musiba, sai Allah ya amfani da kashe su a kashe wutar. Suna nan sun ci gaba da wani yunkurin, suna nan zaka Allah ya kawo wani zamanin. Ai kafin wannan zamanin, ai sun san zamanin Abacha. Sun san zamanin Abacha. Sai da kai zamanin Abacha, shi dan Shi'a bai sai fito ya ce shi dan Shi'a ba ne. To fa iza, idan haka ya ce fa iza ra'aita rajula, in ka ga mutum ya tarham ala sahaba, yana nema wa sahabbai gafara, wa yastaghfirum, yana nema musu gafara, wa yuhibbum, yana son su, fa'alam, ka sani, annahu minhum, to yana cikin layin su ne. Ay yusharu ma'ahum, za a tashe shi ne tare da sahabbai. Wai za ra'aita rajula yasubbu sahaba, amma in kaga mutum yana zagin sahabbai, wala tarhamu alaihim, baya nema musu gafara, wala yastaghfir lahum, fa innahum bari'un min, to ba shine ba su, wa huwa bari'un minhum, su ba su ba shi. Walaysa lahu hazzun fil aya, ba cin layin wannan aya, ba shi da rabo a wannan aya. Duk wanda zaka ji ina zagin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai masa da ba ci rabo wannan aya. A Li'anna sahaba humul wasita bainana wa bain rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin sahabbai su ne shamaki tsakaninmu, su ne hanyar, su ne sila tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazi ballagu shari'at Allah ar rasulullah, su suka iso mar kawo mana shari'ar Allah, shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan fa sahabbai ba, da yanzu ba za mu san komai ba, da yanzu muna na arna. Wa rasul sallallahu alaihi wasallam huwa alwasita allazi bainana wa bain rabbina. Annabi shine sila tsakaninmu da Ubangijinmu. Allazi ballagana kalama rabbina, shi ya kawo mana saƙon Ubangijinmu. Fa iza fa'ana ahadun fil wasita, duk lokacin da wani ya soki sila, ma'ana hanya, sababi, allazi bainana wa bain rasulillahi, da take tsakaninmu da manzo Allah, fa huwa fa'anun fi shari'atillah, fi shari'ati kulliha, to ya soki shari'ar Allah. Wa kasatun atani fi Abi Bakar wa Umar, ballanta ne ma sukar Abubakar da Umar. Shi sa wani ike cewa atanu fil naqil ta'anun fil manqul. Duk sanda ka soki wanda ya kawo labari, to labarin da ya kawo ka bata. Idan yanzu wani mutum izo nan, mun san shi, sai zo ba mu wani labari da ce gaskiya ne, gwamna ya ce kaza ko shugaban kasa ya ce kaza kaza kaza, shikenan sai da ya tafi dukkaninsa, duk sai da ya tafi duk sai aka ce ai mutum banza ne, ba ku san shi ba. To wannan in abu ai Allah kaɗai zai faɗa ya ce ɗaya a yadda, ya labarin zai zama a gunmu? Ai labari shi kenan. Shi sa da aka shi a addinin ake so a rusa, a lalata, shi sa aka gaya za a yi kai tsaye rusa wannan addini na musulunci. To kuma sai suka bakanta cewar Allah subhanahu wataala addini na Allah nasa ne, kuma komai nasa ne, kuma ya alƙawarin tsare wannan addini. Amma sai da yake gidahumai ne halakakku ne suke tunanin za su iya ruguza addinin. To ta kaka ko za a riƙa ruguza addini kai tsaye? Bari a ɓata sahabbai. Da an ce sahabban nan duk fajirai ne, arna ne, shikenan abin da suka kawo ma ba gaskiya ba ne kenan, sai a watsi da shi. Daga nan ba addini ya rushe. Amma da yake a suka kasa gane addinin Allah ne, shikenan suka yi din, suka yi din, suka yi din, sai Allah ya tanadi al'umma a kowane zamani da za su fito da gaske gaske da abubuwa suke. Sannan kuma wannan Allah ya sa ina da rabo, ba zai bi wancan layin ba, zai bi na gaskiya. A laysa fi tibai ko wa kasatin fi ballantane ma sukar annabi sayyidina Abubakar. Laysa fi atba'i Musa wala Ibrahim wala Isa wala Muhammadin afdal min Abi Bakar wa Umar. Ballantane ka rasa wannan zaka sauka sai Abubakar ko Umar. Ice babu fa a sahabban Annabi Musa ko na Annabi Ibrahim ko na Annabi Isa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ifi daraja kamar Abubakar da Umar. Faman da'ana fihi ma fa innahu laysa fi qalbi shay'un min al-iman. Duk wani isauki bata Abubakar ko Umar, to babu ko hikin na imani a zuciyarsa. Wal iyazu billah. Wa kazalika man sabba sahaba wa qadaha fihim fa innahu qadhum fi dinillah. Duk wani izagi sahabbai ko ya bace su, to ya soki addinin Allah, ya ɓaci addinin Allah. Allah ta yi wallazina ja'u min ba'dihim, tsakanin mumini na ƙwarai da magabata wanda suka zo baya, abin da za su riƙa musu kawai rabbana ghfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil imani, ya Allah ka mana gafara kaiwa waɗanda suka gabace mu da imani. Sumasta dalla bi hadisin Aisha anna rajulan qala ya Rasulullah, sannan ma da kawo hadisin Aisha da wanda da ta ce wacce da wannan mace ta ce da wannan mutum ice mahaifiyarsa ta yi mutuwa fuja. Wa amma du'a lil mayyit fa fil hadisi Abi Hurairah idza mata al insanu inqata amaluhu li anna daral amali hiya darul dunya, domin gidan da ake aiki shine gidan duniya. Fa idza mata, in mutum ya mutu, intaha, aikinsa ya kare na duniya. Falaysa hunaka amalun ba'da al mauti, ba wani aiki da mutum zai a bashi lada bayan ya mutu. Idza mata al insanu inqata amalu illa min salasin: sadaqatin jariya, ya'ani huwa nafsuhu ya za a waƙafan, kamar shi da kansa ya ajiye wani waƙafi a ƙaran, kamar ya ajiye wani fili, ya ce nan a riƙa ai wani abu na addini, au shay'ul fuqara, ko ya ce ga wani abu nan, ga kamfani nan ko wani gida, a riƙa ɗaukar kuɗin hayar ana ci da miskinai ko talaka ko ana taimakon marayu, duk dai wani abu na waƙafi. Au ilmin yuntafa'u bi, ko bai ilimin da za a amfana, yani ba da ya bai ilimin da za a riƙa amfani da shi bayan ya wafati. Aw waladin salih ya da'u lahu, ko ɗa na ƙwarai da zai masa addu'a. Da anna ghayra salih, domin ɗa in ba na ƙwarai ba ne, La yad'u li walidayhi, ba zai wa iyayensa addu'a ba, wala yabruhuma, ba zai musu da'a ba. Lakin salih huwa allazi yad'u li walidayhi ba'da mautihima, ɗa na ƙwarai shine yake yi wa iyayensa addu'a bayan sun mutu. Wali hadha ya ta'akkadu alaina an Harisa ala ghayat al-hirs ala islahi awladina. Shi sa ma da ya ce muna ƙara ƙarfafa da jan hankali mutuƙa akan cewa mu ƙoƙari da tarbiyyar 'ya'yanmu. Li'anna salahum salahu lahum, domin gyaruwar 'ya'ya gyaruwa ne ga iyaye, gyaruwar su ne, wa khairu lana, kuma shine alkhairi gare mu. Har sai da una lana ba'da mutu, domin za su riƙa mana addu'a bayan sun mu mutu. Wa afdalu hadhihi thalatha al-ilm, mala ya ce mafificin wannan ukun duka ilimi, allazi tafa'u bihi, wanda za a amfani da shi. Yace wa adribu lakum masalan, bari kawo muku misali, bal amsalan kasira, misalai da yawa. Abu Huraira min afaqihi sahaba, yana cin wanda sahabban da suka fi kowa fikihu ba da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasqutu ahyanan alal ardi min shiddati ju, saboda tsananin neman ilimi da wahalar isha a neman ilimi tare da Annabi sallallahu a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗi wani lokaci saboda yunwa. Wa ma zalika aksar muslimin al'ala la yaqra'una illa riwayatahu, fa huwa alladhina qala lana hadhihi al-hadith. Amma duk yawancin musulmin duniya a yau ba sa ruwaito hadisi, ba sa yawancin duk hadisai zaka ga na Abu Hurairah ne. Ya sha wuyar duniya har faɗuwa yake saboda yunwa, amma da i karatu i ilimi, yau duk inda ake karatun hadisi a duniya, in za a karanta hadisi uku, in Allah da ya kaji ɗaya na Abu Hurairah ne ko biyu. Kuma duk wani a karanta bayan addu'ar da za a masa radiyallahu anhu, yana da kamasho na lada a wannan hadisi, duk faɗin duniya da ake tun daga ranar ibar duniya har zuwa ranar alkiyama. Wa ma ko fa huwa shine fa huwa lana fa huwa allazi naqala lana hadha alhadith, wa hiya sadaqat jariya idza ma qurinat bi ayi sadaqatin ukhra fi ahdi. Wa ina zaka yanzu wacce sadaka ce zaka hada ta a ce tana nan sadaka jariya ce, zaka ce tun zamanin Abu Hurairah tana nan har zuwa yanzu? Eh, sai dai ilimi. Al-Imam Ahmad, misali ga Imam Ahmad, Sheikhul Islam bin Taymiyyah, yudarrisuna, suna karantar da mu fi kabri, gashi har yanzu duk kamar su ne, kamar mu ne a gaban su suke karanta mana. Li'anna kutubahu bayna aydiya, duk littattafan su ne gaba gare mu. Akbaru khalifa, akbaru tajirin fi ahdi Ibn Taymiyyah, wannan babban khalifa ko wani babban dan kasuwa da yake zamanin Ibn Taymiyyah zaka samu har yanzu yana da sakata jariya da take yanzu. Khalifan ma da yake zamanin Ibn Taymiyyah, abin da i na albarkacin khalifanci ina yake yau? Amma Ibn Taymiyyah fa, babban dan kasuwan da yake zamanin Ibn Taymiyyah, i abu na sadakatin jariya din fa, wannan ma fa yayi, ina yau ya kare. Amma Ibn Taymiyyah kamar amma waɗanda suke cewa mata Ibn Taymiyyah azab, Ibn Taymiyyah ya mutu bai aure ba, ba da wani musulmi ne bai san Ibn Taymiyyah ba. Waye baya cewa yanzu muka karanta ɗa amfanin ɗa'i maka addu'a ko waye wani musulmi ne a duniya ba ɗan Ibn Taymiyyah ba ta fuskar yi masa addu'a? Qala Shaykhul Islam rahimahullah, qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, shine addu'ar. Inda yayan ya haifa zai haifi, zai haifi iyaye. Wa hal wasala khairuhum ila ilaykum, hal wasala khairuhum ilaina yau? Shin alherin siyasa duzo gare mu yau? Abada. Ma'ana da wancan khalifa da wancan yan kasuwa mun san alherin su da suke zamanin Ibn Taymiyyah. Idan al-ilmu anfa'u thalasa, ilmin shefu duk wannan ukun. Fa sadaqatul jariya kada ta ta'assar, tana iya lalacewa sadaka jariya. Walau da sali kad ya mutu, ɗana ƙwarai zai iya mutuwa. Lakin al ilman nafi, amma ilimi mai amfani, allazi yantafi bil muslimina, wannan musulmi suke amfanuwa, baqi ila ma sha Allah, yana wanzu har illa ma sha Allah. Fa haris aki alal ilm, dan uwana ina jan hankalinka kai ilimi. Fa huwa la ya'dilu shay'un, ba wani abu da yake daidai da shi, ba wata aikin ibada da take daidai da ilimi, babu.
Kama qala Imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya ce, liman sahatu niyyatu, in dai mutum ya yi shi da kyakkyawan niyya, to ba wata ibada da ta kama kafarsa. Faharis alal ilmin shar'i, ka kiyaye ilimi na shari'a, wa ala musa'adati, kai ƙara da ilimin da za su taimaki ilimin shari'a, kan nahu, kamar ilimin nahu, kuma ashbaha zalika, da makamancin haka, hatta yanfa'aka Allahu wa yanfa'u bika, har Allah ya amfanar da kai, kai da kai ilimin kuma ya amfanar da kai, ya amfanar da kai da kai, ya amfanar da al'umma da kai. Wallahu al-muwaffiq, Allah ya datar da mu. Sai mu tsaya nan, wallahu ta'ala a'la wa alam. Allah ya samu dace, abinda ya zamo daidai Allah ka karɓa mana, wannan ya zama kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.